Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne na marubuciya Hauwa S. Zaria, wacce aka fi sani da Maman Usman, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Zainab na jin haka da sauri ta miƙe za ta fita daga ɗakin. Ƙafa Zahraddeen ya sa mata kaɗan ya rage ta faɗi, da sauri ya sa hannu ya jawo ta zuwa gado sannan ya je ya rufe ƙofar ɗakin ya dawo. Tuɓewa ya rage daga shi sai singlet da gajeren wando. Zainab na ganin haka ta sa ihu. Hayewa ya kan gadon ya bi ta har inda take, hannu ya sa ya jawo ta da ƙarfi. Ganin yana ƙoƙarin kware mata zani ya sa Zainab ta sa hannu ta buge masa nashi hannun. Zahraddeen da ya ga haka da ƙarfin tsiya ya yaye mata zanin zuwa sama haɗi da yafe fan ɗin da ke jikinta. Zainab tana ihu tana kiran zan mutu don Allah ka bari, amma ina, saboda shi kansa bai san abin da yake ciki ba. Zainab ta yi kuka har ta gaji saboda ihu. Muryarta har ya koma baya fita. Zahraddeen bai sauka ba sai da ya ga ya mata jage-jage sannan ya sauka. Duk irin kukan da take yi Zahraddeen bai kalle ta ba. Iyakaci ɗaukar rigarsa da ya yana haki haɗi da cewa tunda abin da kike so kenan gashi nan ne miki. Kin ga kai ƙara ai ya ƙare. Fita ya yi zuwa other room ɗin da yake kwanciya. Ganin Zahraddeen ya buɗe ƙofa ya tafi, Zainab kaɗan ya rage ta sume. Ɗagawa ta ta ganta cikin jini male-male kwance a kan gado. Wani ihu ta sa haɗi da jawo zanin gadon hannu biyu tana kallon abin da Zahraddeen ya aikata mata. Zainab ta yi kuka har ta gaji babu mai cecenta. Da haka ta yi ta yi har safiya ta yi ƙoƙarin tashi ta yi wanka da sallah, amma ina ta kasa. Saboda tsamin da jikinta ya ga wani uban zazzaɓin da ya rufe ta. Komawa ta ta kwanta ta ci gaba da hawaye. Zahraddeen yana shiga ɗakin da yake kwanciya, toilet ta shiga ya wanka sannan ya fita. Haɗi da mai da kayan jikin shi ya kwanta. Shi kaɗai a zuciyar shi yake imagine irin daɗin da ya ji a gun Zainab a zuciyar shi. Yana cewa gaskiya baby ta yi ko ta ina, sai dai kash ban taɓa jin santa a zuciyata ba daidai da ƙwayar zarra. Ina ma da Aisha ta ce na same ta haka, da ta ga gata da tarairaya a gona, amma ko yanzu ba laifi ita ma tana da irin nata. Da haka ya ta yi har barci ya ɗauke shi. Zahraddeen na jin kiran sallar farko ya miƙe ya alwala ya fita ya bar gidan. Masallacin unguwar ya yi sallah, yana idarwa gida ya nufa gun Aisha. Aisha na sallah Zahraddeen ya shigo ɗakinta babu ko sallama, ita ma da yake ta saba. Bai dame ta ba, yana shiga tuɓewa ya kwanta. Bayan ta idar ne ta juya gare shi, ina kwana? Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau, ya kwanan amarya? Hararar ta haɗi da jawo ta zuwa jikinsa. Aisha na kwance jikin Zahraddeen ta ce ango mijin amarya. Na tambayi kwanan amarya ba a bani amsa ba. Kina da wata amarya ne? A'a, kai ne dai mai amarya. Ni ba ni da wata amarya da ya wuce ke, ke kaɗai na sani amaryata. Zahraddeen kenan. Kana da ita mana, ba gashi jiya ka ɗauke ta kuka tafi ba? Muka tafi ina gidanta? Wa ma ya sani ko ciki ne da ita? Ciki fa kika ce? I mana, na san dai ba kallonta za ka yi ba. Aisha kenan. Idan na faɗa miki wani magana za ki yarda? Me zai hana? Idan na ce miki ban taɓa kwana a ɗakinta ba za ki amince? Kai, da gaske? Ka ce ciwon da ta yi ba ciki ba ne ba? Cikin a ruwa za ta sha ciki ko a ina? Idan ba kuma zuwa ta yi ta sha daga gidansu ba. Idan kuma ba zuwa ta yi da shi daga gidansu ba. Allah sarki ya ta ban tausayi wallahi, yanzu ido ka zuba mata i mana, gaskiya baka kyauta ba. To shi kenan, tunda ban kyauta ba bari na je na yi. Ɗaga ta yi daga ƙirjin shi haɗi da miƙewa da sauri Aisha ta rungume shi tana faɗin a'a wallahi, duk suka sa dariya. Aisha, na san ba lallai ba ne idan na faɗa miki wani magana ki yarda. Idan ma kin yarda zuciyarki za ta iya faɗa miki cewa haɗin baki ne, amma ni wallahi na san ba daɗin baki ba ne, har cikin zuciyata nake faɗi. Wallahi Aisha, tun da nake a duniya ban taɓa son wata ‘ya mace ba bayan ke. A duk lokacin da mace za ta tsaya a gabana tamkar namiji ɗan uwana nake ganin ta. Duk wata macen da zan gani, duk kimarta, duk ajinta, haka zalika duk kyanta, wallahi ba ta burge ni idan ba ke bace ba. Dalilin da ya sa kenan na kasa iya daure zuciyata daidai da ƙwayar zarra na haɗa ido da Zainab saboda ba ta gabana, ba ta burge ni.
Aisha, ke kaɗai ce a zuciyata. Kin riga kin samu gurin zama, kin yi kane-kane yadda babu wani gurbi da ya rage. Aisha, I really love you, my Aishat. Aisha na jin hakan ƙara lafewa ta yi a ƙirjin Zahraddeen, shi ma rungumar ta yi da ƙarfi. Suna kallon juna ido cikin ido. Hajiya da kanta ta shiga kicin ta haɗa wa su Zainab abin breakfast. Irish da ƙwai, sai tea Amatullah aka ce ta kai masu. Yaya Shamsuddin ne zai kai ta. Gabaki ɗaya cikin basket aka zuba, sai flask da ke ɗauke da tea. Tana gama shiri suka nufi gidan su Zainab. Suna isa a bakin gate ya fakin, ya ce ta yi sauri su koma gida. To kawai ta ce sannan ta shige. Tana isa bakin ƙofa ta gan shi buɗe, hakan ya ba ta damar shiga ciki. A falo ta tsaya ta yi sallama, ta yi sallama ya kai sau uku amma babu wanda ya amsa mata. Zainab na ciki tana jin sallamar da aka yi, amma ko ta amsa ba lallai ne ta ji ba saboda akwai nisa tsakanin falo da bedroom. Da Amatullah ta ji shiru har ta juya za ta fita, saboda a cewar ta duk lokacin da suka fito za su gani. Har ta sa kafa za ta fita, ko me ta tuna kuma oho, sai ta koma da baya. Ta miƙe zuwa hanyar ɗakin Zainab, tana tafe tana sallama har ta kai bakin ƙofa bata ji an amsa ba. Kamar ta juya sai dai ta ƙarasa daidai bakin ƙofar ta yi knocking. A sanye Zainab ta ce shigo. Duk tunanin Amatullah Zahraddeen na ciki ne, a tsorace take buɗe ƙofar. Ganin abin da take yi ya sa Zainab cewa ni kaɗai ce, babu kowa. Sannan Amatullah ta ƙarasa ciki. Zainab na kwance. Ganin Amatullah hawaye ne kawai suka zubo mata, da sauri Amatullah ta ƙarasa gun da Zainab ke kwance. Haɗi da cewa lafiya Zainab, me ke faruwa? Zainab ta sake fashewa da kuka tana juyi a kan gado. Juyin da Amatullah za ta yi ganin zani. Ɗago ta yi da jini a tsorace ta ce lafiya Zainab, me ke faruwa? Kuka ya hana Zainab magana, da sauri Amatullah ta fita zuwa falo. Sannan ta kira Hajiya. Hajiya na ganin kiran Amatullah da sauri ta ɗaga waya da cewa lafiya Amatullah? Cikin gigita Amatullah ta ce Hajiya ki zo, Zainab ce. Me ya same ta? Ki zo kawai. Kafin Hajiya ta sake wani magana tuni Amatullah ta kashe wayar. Hankalin Hajiya ya yi matuƙar tashi, ko Abba bata kira ba, hijab kawai ta ɗauka ta fita ba tare da ta tsaya sanarwa kowa ba. A guje take jan motar kamar wadda za ta tashi sama. Ba ɓata lokaci ta isa gidan. Shamsuddin da ke ƙofar gidan ganin Hajiya ya kawai ta yi fakin, da sauri ya fito daga nasa motar haɗi da tambayar. Lafiya Hajiya? Ina zuwa kawai ta ce sannan ta shige cikin gidan. Tana shiga da sallama a falo ta tsaya tana sallama. Amatullah ce ta fito daga ɗaki zuwa falo ta ce wa Hajiya ta ƙaraso cikin ɗakin. Lafiya Amatullah, me ke faruwa ne haka? Ke dai Hajiya ƙaraso. Amatullah na gaba Hajiya na baya suka shiga da sallama, karab idon Hajiya sai kan Zainab da ke kwance. Salati ta ta sanarwa Ubangiji sannan ta ƙarasa gunta haɗi da tambayar ta. Me ya faru? Kuka Zainab ta ci gaba da yi ba tare da ta ce komai ba. Hajiya na tsaye ta ƙare wa Zainab kallo, tuni ta gano abin da ya faru. Juyawa ta yi gun Amatullah ta ce ke, na'am Hajiya. Koma falo ki bani gu. To Hajiya. Bayan fitar Amatullah ne Hajiya ta cire hijab ta ajiye a gefe tana faɗin sannu Zainab, ki haƙuri kin ji. Kai kawai ta ɗaga haɗi da faɗin sannu. Miƙo hannu, miƙo hannu. Miƙawa ta yi da taimako Hajiya Zainab ta tashi. Da taimako Hajiya Zainab ta tashi. Ki tsaya mana da kyau. Cikin kuka Zainab ta ce ba zan iya ba. Zaune da ita ta yi akan kushin da ke gefe sannan ta kwashe zanin gadon ta kai toilet sannan ta tsaya ta haɗa ruwan zafi a baho. A bahon wanka. Fitowa ta ta kamo Zainab suka shiga toilet ɗin. Hajiya ta ce ta cire zani amma ta bar riga. Zainab ta cire zanin har za ta zare siket, Hajiya ta ce bar shi kawai, ba sai ta cire siket ba. Sannan ta ce ta shiga cikin ruwan zafin ta zauna. Zainab na sa ƙafa jin zafin ruwan da sauri ta cire ƙafar, ganin hakan ya sa Hajiya kama ta da ɗan ta danne ta da ƙarfi a cikin ruwan. Zainab na kuka amma bai sa Hajiya ta ƙyale ta ba. Har sai da ta ga ta saki jiki ta zauna da kyau a ruwan. Sannan ta fita ta koma bedroom. Tsayawa ta yi shiru tana tunanin abin da Zahraddeen ya aikata. Wani zanin gadon ta ɗauko ta shimfiɗa mata sannan ta sake ciro mata wasu kayan da za ta sa. Bayan ɗan mintoci Hajiya ta sake komawa toilet ɗin. Ta taɓa ruwan, jin ya salance sa ta haɗa ta. Ta haɗa na wanka ta yi wanka sannan suka fito. Hajiya ce ta ɗauko mata su man shafawa ta miƙa mata. Kaya ta sa sannan ta ɗauki waya ta kira family doctor. Bai ɓata lokaci ba ya zo, yana zuwa Hajiya ta ba su gu. Da kansa yake tambayar Zainab tana ba shi amsa sannan ya ce ta kwanta. Ya yi dube-duben da zai yi ya ce ta tashi. Magunguna kawai ya rubuta ya miƙa wa Hajiya takardar magani. Suka yi sallama haɗi da godiya.
Komawa ɗakin Hajiya ta da kanta ta ɗibi abinci a plate take ba wa Zainab a baki har ta ƙoshi. Sannan Hajiya ta ce ta kwanta, ita kuma za ta je ta dawo. To kawai ta ce sannan ta kwanta. Hajiya na komawa falo ta ce wa Amatullah ta jira ta tana zuwa. To Hajiya, a dawo lafiya. Amin. Hajiya na fita gida ta koma, ko ɗakinta bata shiga ba ta ɓangaren Aisha. Tana zuwa bakin ƙofa ta yi knocking. Lokacin Zahraddeen na kwance shi da Aisha. Jin knocking ne ya sa ta tashi ta ɗaura zani a ƙirji. Dama shi Zahraddeen yana da dogon wando, ko lafiya Aisha bata tsaya ta sa ba. Ta je ta buɗe ƙofar haɗi da cewa waye? Hankaɗe ta gefe Hajiya ta yi sannan ta ƙarasa cikin ɗakin, kaɗan ya rage Aisha ta faɗi ƙasa. Hajiya na shiga, fuske bargon da yake rufe da shi ta yi sannan ta fara ɗauke shi da mari. A gigice ya miƙe. Aisha na ganin hakan ta sa kuka, shaƙo wuyansa Hajiya ta yi kamar ɗan akuya zuwa ɓangarenta. Suna tafe tana tokara sa har suka shige ɗakinta. Suna shiga Hajiya ta yi wurgi da shi gefe, Zahraddeen na ƙoƙarin cewa lafiya Hajiya. Kafin ya ƙarasa Hajiya ta sake ɗauke shi da mari wanda ya sa bakinsa ya fashe sai jini. Da sauri ya miƙe tsaye yana mai tare jinin da hannu. Ganin ya miƙe ne ya sa Hajiya sake kai masa tokari tana cewa za ka yi dambe da ni ne? Shiru ya zuba mata ido, duk dukan da take kai masa bai tanka ba. Ganin ya tsaya a tsaye ne ya sa ta kwashe masa ƙafa ya zube a ƙasa gwiwa bibbiyu a gabanta. Suna cikin haka ne Amatul Rahman ta shigo gidan. Bakin Zahraddeen da jini, Hajiya kuma bata daina shaƙar shi ba. Tamkar mahaukaci ya sa Amatullah fashewa da kuka tana kiran na shiga uku. Hannu ta sa tana ƙoƙarin cirewa Hajiya hannu a wuyan Zahraddeen amma ta kasa. Ganin hakan ihu ta sa ta fita a guje zuwa ɗakin su. Waya ta ɗauka ta kira Abba, Abba yana ganin kiranta da sauri ya ɗaga saboda ya san ba kasafai take kiran mutum ba. Sai da dalili, dalilin ma mai ƙarfi. Yana ɗagawa cikin kuka take cewa don Allah Abba ka zo gida yanzun nan, wallahi Hajiya ce. A gigice ya ce me ya samu Hajiyan? Ita da yaya ne. Abba bai tsaya ta ƙarasa ba ya katse wayar haɗi da ɗaukar key ɗin mota ya kamo hanyar gida. A guje yake driving saboda ya san halin Hajiya sarai akan yara. Tun suna ƙananu idan ta kama su ba ta yi musu da wasa. Sai ka tausaya musu, hakan har girman su bai hana ta dukan su ba. Saboda halittun Hajiya na mace ne mai zafi akan yara, har gara Abba da yake namiji. Idan sun yi laifi yana hukunta su. In sun yi laifi ya hukunta su da a ce Hajiya ce. Zahraddeen ne duƙe gaban Hajiya, Hajiya na faɗin yadda ka fitar mata da jini kai ma sai na fitar maka da shi. Idanu Zahraddeen duk sun fito waje saboda azaba, wuyan shi ya jazir saboda shaƙa. Abinka da farin mutum. Da zarar ya buɗe baki zai yi magana sai Hajiya ta naushe shi a bakin. Suna cikin haka Amatul Rahman ta sake shigowa, dukawa ta yi gaban Hajiya tana kuka tana roƙon Hajiya da ta ƙyale Zahraddeen, amma ina. Miƙewa ta yi ta sake mai da hannu tana ƙoƙarin cirewa Hajiya hannu a wuyan Zahraddeen. Ganin hakan ya sa Hajiya tokare ta ta faɗi can gefe. Miƙewa ta ta ci gaba da kuka tana roƙon Hajiya, sai ga Abba ya shigo a guje ta miƙe ta taro shi. Abba na ganin mugun aikin da Hajiya za ta yi da sauri ya ƙarasa gunta, shi ma hannu ya sa yana ƙoƙarin ceto Zahraddeen. Da ya gabata da niyyar cire hannunsa ya yi sannan ya ce, Da ya gabata da niyya cire hannunsa ya yi sannan ya ce Laila. Cikin zafin rai ta ce na'am. Kin san tunda nake da ke ba mu taɓa samun matsala ba ko? Shiru Hajiya ta yi, to idan ba so kike mu ɓata ba, ki saka min yaro na. Jin hakan ya sa jikin Hajiya ya yi sanyi. Na ce ki saka min yaro na ko? Cikin fushi Hajiya ta saki Zahraddeen haɗi da tokarinsa ya faɗi can gefe. Da sauri Abba ya sa hannu ya ɗago sa suka fita zuwa ɗakin Abba. Bakin gado Hajiya ta zauna tana faman haki, ganin hakan ya sa Amatul Rahman buɗe firij. Ta ɗibo mata ruwan sanyi ta miƙa mata sannan ta fita ta bar ɗakin. Suna shiga Abba yake tambayar Son abin da ya haɗa shi da Hajiya, shiru Son ya yi, idan ban da haki babu abin da yake yi. Abba ya tambaya har ya gaji amma babu amsa. Ganin hakan sai Abba ya ce Son ya zauna bari ya je ɗakin Hajiya da kansa ya tambaye ta. Abba na fita ɗakin Hajiya ya shige, ita ma tana ganin shi ta gyara zama. Ya zo ya zauna kusa da ita sai da ya gyara murya sannan ya fara da cewa haba Hajiya. A gaskiya ban ji daɗin abin da kika aikata ba. Ke ba kya gudun abin da Allah ya kiyaye? Ba kya gudun abin? Allah ya kiyaye wani abin ya faru ki bar ganin ke ce kika haife shi. Wallahi hukuma ba za ta bar kowa ba. Mafi yawancin lokaci na sha faɗa miki ki daina hukunci cikin fushi. Saboda na lura da ke a duk lokacin da kika yi fushi ba kya iya controlling ɗin zuciyarki. Kina iya aikata komai. Alhaji kenan. Kana wannan maganar ɗin baka san abin da Zahraddeen ya aikata ne ba ya sa haka?
To menene shi? Menene shi son ɗin nawa ya aikata ne da har za a yi mishi irin wannan hukuncin? A nan Hajiya ta zayyane masa komai ta sanar masa. Salati Abba ya sa da sallalami a fusace ya fita daga ɗakin Hajiya zuwa ɗakinsa. Yana shiga Zahraddeen ya ɗago ido yana kallon Abba cikin fushi Abba yake magana. A gaskiya Zahraddeen baka kyauta ba kuma ka ban mamaki saboda Allah. Yanzu irin wulaƙancin da za ka yi wa 'yar mutane kenan. Kenan idan aka yi wa naka ƙannen za ka ji daɗi? Idan ma kana ganin nema maka aurenta aka yi ba kai ka nema ba to bari ka ji. Wallahi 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 babu saki a tsakaninku. Idan kuma kana gadarar dan kana da wata matar ne to wallahi sai na haramta maka ita har na ga yadda za ka yi. Don haka tun kafin raina ya ɓaci maza ka je ka ɗauko ta zuwa hospital. Kuma kai da kanka za ka yi jinyarta babu wanda zai taya ka har ta warke. Wallahi Zahraddeen daraja ɗaya ka ci, inda ba don kai ne ba da wani ne daga cikin 'yan uwanka wallahi da sai na yi mummunan saɓa masa amma ko kai ɗin ma ka kiyayi fushi. Don haka maza ka je ka ɗauke ta ku tafi hospital ka tabbatar an ba ta kyakkyawar kulawa. To kawai Zahraddeen ya ce haɗi da miƙewa har ya kai bakin ƙofa Abba ya ce son na'am Abba. Ka san duk hanyar da za ka bi ka bi. Don ganin ka lallashe ta haɗi da ba ta haƙuri kuma ko da wasa. Ba na so gidan nan su ji wani labarin kana ji kuwa? Ba na son gidansu su ji wannan labarin kana ji kuwa? Na ji kuma zan kiyaye Allah ya sa amin. Zahraddeen yana komawa ɗakin ganin Aisha ta yi kuka har ta gaji ita ma tana ganin sa da sauri ta rungume shi tana kuka. Shi ma rungumar ta yaɗi da lallashinta. Ganin jini a bakinsa ya sa ta tambayar laifin me yawa Hajiya ya sa ta fusata ta yi masa haka. Wallahi wani laifi ne na yi mata shi ne ta yi maka hakan iyaka take idan ranta ya ɓaci. Abin da ya fi haka ma za ta yi. Ni zan fita ina za ka a haka kuma? Hajiya ce ta aike ni ina? Nan ne babu nisa kuma ba lalle ba ne na dawo yau. Sai yaushe kuma sai na dawo kawai. Aisha bari na je sai na dawo. Allah ya dawo da kai lafiya amin. Ki kular min da kanki. Riga ya sa haɗi da ɗaukar key ɗin motarsa ya fita kai tsaye gida ya nufa. Yana shiga Amatullah ya gani a falo tana kwance kan three-seater tana game da wayarta. Ganinsa ne ya sa ta miƙewa haɗi da sannu da zuwa yaya. Sannu, ina Zainab ɗin ne tana ciki. Oke kawai ya ce ya ƙarasa cikin ɗakin. Yana shiga ganin Zainab ya kwance kan gado ido rufe kamar mai bacci amma ba bacci take ba. Ƙarasawa ya bakin gadon haɗi da kiran sunanta Zainab. Zainab tana jin sa amma bata buɗe ido ba. Ganin hakan hannu ya sa yana bubbuga filo a hankali ta buɗe ido bayan ta buɗe ne suna haɗa ido da sauri ta juya masa baya haɗi da tsaki. Zahraddeen ya ce tashi mu je hospital. Zainab ta yi shiru da ke fa nake Zainab. Ganin ya magana har sau uku bata amsa shi ba. Daga nan bai sake magana ba juyawa ya ɗauko gyalenta ya ɗaura a wuyanta. Sannan ya sa hannu ya cicciɓe ta kamar jaririya ya fita. Zainab na shure-shuren ɗaukanta amma ya ƙi. Amatullah na ganin Zahraddeen ɗauke da Zainab da sauri ta miƙe haɗi da cewa yaya lafiya? Cewa kawai yayi zo ki buɗe min ƙofa. Amatullah na buɗe masa ƙofa ya fita zuwa motar ita kuma ta tsaya galala tana kallon su kamar sakarai. Sai da ya ɗauke ta sannan ya buɗe mota ya sa ta yana cire hannu Zainab na yunƙurin fita. Ya ce wallahi idan kika fita sai kin ga abin da zan maki. Duk abin da Zahraddeen ke yi fuskarsa a ɗaure babu alamar dariya ko wasa a tattare da shi. Hakan ya sa ta zama ta yi shiru. Shi kuma ya zagaya ya shiga mota Zainab na gani ya shigo mota ta ɗauke kanta. Shi ma bai kula ta ba ya ja mota suka nufi hospital. Suna isa bayan ya fito zagayowa ya buɗe mata mota haɗi da cewa don Allah malama ki fito. Wani irin mugun kallo ta masa sannan ta juya ta zuba ƙafa waje sannan ta kamo murfin motar da ƙarfi ta miƙe. Tana fita Zahraddeen ya matsa gefe ta fita. Ya rufe motar sannan ya zagaya ya sa wa motar key. Ko kallonta bai yi ba ya ce idan kin ga dama ki biyo ni. Bata tanka masa ba a hankali take jan ƙafar tana bin su yana gaba tana baya. Suna cikin tafiya wata mata ɗan madaidaiciya ta fito daga cikin wani ɗakin. Ganin yadda Zainab ke jan ƙafa har ta shige su sai ta juya da sauri haɗi da cewa kai yaro kai yaro. Kamar Zahraddeen ba zai jiyo ba jin ta ƙara kiran nasa ne ya sa shi juyowa yana duban ta. Ba tare da ya amsa ba ido kawai ya zuba mata. Ta ce don Allah ka taimaka mata mana. Ba ka ganin yanayin jikin nata ne? Tsaki ya cikin zuciyarsa sannan ya sa hannu ya kamo mata nata hannun.
Sannan matar ta ce, "Yauwa, ko kai fa, Allah ya ƙara lafiya." "Amin, na gode." Suna shiga gun doctor, da kansa ya kama ta ta zauna, sannan shi ma ya zauna. Doctor yake tambayar abin da yake tafe da su. Cikin kunya Zahraddeen yake masa bayani. Murmushi kawai doctor ya sannan ya ce, "Please, 2 minutes, zan duba ta." "Okay" kawai ya ce, sannan ya fita. Doctor ya yi duba-duban da zai yi, sannan ya ce wa Zahraddeen ya shigo. Bayan ya shigo ne doctor ya masa bayanin da zai masa, sannan ya rubuta masa magani. Suka yi sallama. Da kansa ya ɗauke ta cak zuwa mota, sai da ya sa ta ciki ta zauna, sannan ya zagayo shiga suka koma gida. Haka ma suna shiga ya sake ɗaukar ta zuwa ciki. Amatullah da ke zaune a falo ta yi masa sannu da zuwa. "Yauwa" ya ce, haɗi da shigewa cikin ɗaki. Ya shimfiɗa ta. Bayan ta kwanta ne ya je ya ɗebo mata ruwa ya ajiye haɗi da ledar magani a kan side drawer da ke gefen gadon. Ba tare da ya mata magana ba ya fita zuwa falo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.